Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izza ta wallafar Slimzi. A ɓangaren Kamal kuwa, sosai doctor yake ta zufa yana ƙoƙarin ceto numfashin Kamal, wanda sai ka ƙware ido sosai zaka hango alamar yana numfashi. Cikin ƙwarewa da aikinsa ya yi masa wata allura ta jijiya. Cikin mintoci 15 ya sauke ajiyar numfashi a hankali, alamar ya farfaɗo ya dawo cikin hayyacinsa. Idonsa a rufe, hawaye masu zafi ke bin fuskar Kamal. Shikenan, ta faru ta ƙare, na rasa Bilkisu. Har abada ba zan taɓa samun farin ciki ba, na yi mata laifi na sani. Umma ta yi min horon da na faɗa da na sani mara amfani, wanda ina ji ina gani na rasa Bilkisu kenan. Na rasa ta, na rasa ta a lokacin da nake buƙatar ta. Tallafo shi Hafiz ya ce, "Kwantar da hankalinka Kamal, kai shiru dan Allah, baka da lafiya. Ka kwantar da hankalinka kaji, baka rasa ta ba." Buɗe idonsa yayi ya sauke akan Hafiz cikin sigar tausayi. Wani irin kuka ne ya taso wa Hafiz, ya danne harshensa da haƙorinsa. Ya shanye kukan. Kallon Dr. Hafiz yayi ya ce, "Doctor, ka taimaka min zuwa mota da shi tunda ya farfado mu tafi." Yana masa kai yayi. Shi kansa doctor din jikinsa yayi sanyi sosai, yake jin tausayin Kamal duk da bai san irin zanubin da ya aikata ba. Suna zazzaune a falo, Umma na zayyana wa kanin mahaifinta labarin abin da ya faru. Daddy yayi sallama, hannunsa riƙe da Afnan da Momi tana biye da su. Kukan Afnan ne ya sa falon yayi tsit lokaci ɗaya. Suna shiga cikin rawar murya, Daddy ya soma magana. "Hakika Sa'adatu, ban ji haushin abin da kika yi ba, domin Kamal shine ya ja komai, shine ya yi muku laifi. Ga Afnan nan, yadda rayuwar Bilkisu ta lalace haka tata ta lalace, domin a hanyar ta zuwa makaranta aka yi mata mummunan fyaɗe, wanda Zara matar Kamal ita ce sila. Faɗar Ubangiji ce, dukkan abin da ka yi sai an yi maka. Gashi nan an lalata rayuwar ƙanwarsa. Yadda kike jin zafi Sa'adatu, haka mu ma muke jin zafi. Da muna ɓoyewa, amma na kawo ta ne in fasa komai in sanar da ku. Gara ke yarki ta samu mai aurenta, amma ni ba lallai ba ne in samu mai auren yar tawa." Daddy ya sa hankacif yana share hawayen da yake yi. Durkushewa a fitayi tana kuka a falon, hatta mahaifin Tahir sai da jikinsa yayi sanyi. Umman Tahir bata san sanda ta fashe da kuka ba. Kallon Hafi ta yi, ‘yar ƙaramar yarinya mai shekaru 15, ga ta ba kumari ba, wani katon namiji mara imani ya cuci rayuwarta. Mikewa Bilkisu ta yi ta karasa gaban Afnan da ke kuka, ta ɗago ta ta rungume ta ta fashe da kuka ita ma. Umma Bilkisu ta miƙe ta haɗe su ta rungume tana kuka. Zama Daddy yayi ya kasa magana saboda baƙin ciki. Momi ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Hakika mun so kanmu da ba mu yi wa Kamal hukuncin da ya dace ba, amma wannan hukuncin shine daidai da shi, domin yana ji yana gani ya rasa abin da yake so a rayuwarsa, har abada ba zai samu ba. Sannan shi ma ɗin duk wanda ya auri ƙanwarsa sai ya koro ta idan har bai same ta cikakkiyar ƴa mace ba, saboda alhakin Bilkisu ne." Momi ta shiga rera kukanta. Shiru falon yayi, sautin kukan Bilkisu da Afi ne kawai ke tashi. Tahir ne yayi ƙarfin hali duk da ciwon da yake ji na rashin samun Bilkisu, amma bai hana shi furta, "Umma na da Abba, ni zan yi jihadi fi sabilillah idan kun amince." Falon yayi tsit, Umma ta san inda ya dosa. Ta ɗaga masa gira cike da ƙwarin gwiwa, ya duba abbansa, shi ma ya ɗaga masa kai, ya ce, "Daddy, idan ka amince za ka bani auren Afnan, zan aure ta a haka, zan kuma zauna da ita tsakani da Allah, sannan ba za mu koma ba sai an ɗaura mana aure. Zan tafi can da ita, zan saka ta a makaranta, zan rufa mata asiri, zan inganta rayuwarta. Ba zan taɓa yi mata gori ba, domin ba a san ranta ba ne, yayanta ne ya janyo mata komai." Dago kai Bilkisu ta yi tana kallon Tahir, ta sakar masa marmashi, shi ma ya sakar mata. Sosai Daddy da Momi suka yi mamaki, kallon kallo suke yi don ba su amince da maganar Tahir ba, don ba su san wane ne shi ba. Umma ta fahimci hakan ta ce, "Hajiya Hauwa, Tahir ƙanina ne, domin wannan da kuke gani ƙanin mahaifina ne." Daddy farin ciki ne ya lulluɓe shi, ba na komai ba sai na Umma ta haɗu da danginta ita ma, domin ba ƙaramin tausayi take ba shi ba. Aira ce ta miƙe ta ƙarasa tana sharewa Afi ido cike da tausayawa, ta ce, "Kina son yayana? Ki aure shi kin ji?" Kuka Afi take yi tana gyaɗa wa Aira kai, suka riƙo hannu suka rungume junansu. Bayan sallar Isha'i, Daddy da Abban Tahir suka saka shaidu Abdul da Tahir da kuma abokin mahaifin Kamal. Aka ɗaura auren Tahir akan sadaki 200,000, take Abban Tahir ya bayar. Wani irin farin ciki ne mara misaltuwa Umman Bilkisu ta tsinci kanta.
Sai dai bata taɓa nadamar abin da ta aikata wa iyalan Alhaji Muhammadu ba, mahaifin Kamal. Bilkisu kuwa Umma ta yi mata umarni da ta yi wanka ta shirya, Abdul zai zo ya ɗauke ta su wuce gidansu. Sosai Bilkisu ke mamakin halacci da dattako irin na mahaifiyar tata. Hakika ba ta da kamarta a rayuwa, wato duk badirin nan da take yi, umman ta kallanta kawai take yi, hatta gidan da za su zauna ita ce ta sama musu. Ta sa aka yi mata fanica da komai a gidan. Durƙusawa Bilkisu ta yi a gaban mahaifiyarta, ta sunkuyar da kanta ta ce, "Hakika bani da kamar ki umma na, samun uwa irin ki a wannan zamanin tabbas sai an bincika. Ke ce uwata, ke ce ubana, ina yi miki matuƙar godiya, ina ƙaunar ki umma na." Muryar ta na rawa, Umma ta sa hannu ta shafa mata kai, ta ce, "Allah ya miki albarka Bilkisu, Allah ya zaunar da ku lafiya ke da mijinki." Kowa a falon fuskarsa ɗauke da farin ciki, sha'awar uwa da 'yar ce ta kama su. Bilkisu ta rarrafo ta tsugunna gaban Momi mahaifiyar Kamal, kafin ta yi magana Momi ta ɗago ta. Ta rungume ta tana bubbuga bayanta, hawaye Bilkisu take yi sosai. Juyawa ta yi ta kalla Abdul tsaye yana jiranta, sai ga Amina, Slimzi da Ghana Must Go da Safiya da takalmansu a hannu sun tsatsaya. Kallon rashin fahimta Umma ke yi musu. Ita ko Umman Tahir mamaki da dariya ne suka cika ta. Umma ta ce, "Waɗannan kayan fa na menene?" Zumburo baki ta yi da manyan idanunta, bata ce komai ba saboda kirs take jira ta fashe da kuka. Safiya ce ta ɓoye fuska cikin hijabi ta ce, "Anti Bili za mu bi, don ta ce duk ranar da ta yi aure da mu za ta tafi, ni da Slimzi." Yadda Safiya ta yi maganar da kiran Slimzi ya sa har abban Tahir sai da ya kyalkyale da dariya. Girgiza kai Umma ta yi, ta san za a yi haka da mutanen Bilkisu. Kafin Umma ta yi magana, Bilkisu tana hawaye ta ce, "Allah sarki Safiya da Amina, zan yi kewar rashin jin ku sosai. Na san kuna so na, ku yi haƙuri kun ji. Dole Umma za ta bani ku domin aikin gida zai min yawa ga zuwa makaranta." Riƙo hannunsu ta yi tana lallashin su. Hajiya Saude da Fi da ke ɗaki suka fito, "Ke mijinki na jiran ki, ki bi shi." Turo bakin Bilkisu ta yi, ta ce, "Umma, ki ce Fi ta raka ni." "To idan ta raka ki, wane ne zai dawo da ita?" cewar Hajiya Saude. Umma kuwa kallon yarta take yi cike da ƙauna, wani irin abu ne ya taso mata ya tsaya mata a wuya. Shikenan yau Bilkisu za ta yi kwanan gidan miji ba a gidanta ba. Shikenan ya guda kuma yar lelanta za ta nisance ta. Ƙwalla ce ta cicciko a idanuwan Umma, da ƙyar ta daure. Hajiya Saude da Momi da Umman Tahir suka riƙe Bilkisu suka fitar da ita har cikin mota. Can da daddare wajen ƙarfe 11 Momi da Daɗi suka bar gidan da Afi suka nufi gida suka bar Umma nan. Abban Tahir da Tahir su ma zuwa suka yi suka kama hotel. Suna shiga cikin gidansu, a falo Bilkisu ta yi taras tana kallon irin dukiyar da mahaifiyarta ta narka wajen ƙawata gidan. Royal chairs ne golden color su ne a falon. Duk inda ta waiga kaya ne na alfarma. Bilkisu bata san lokacin da ta durƙushe a ƙasa tana hawaye ba, ta ce, "Allah sarki umma na, alherin Allah ya tabbatar miki." Ƙarasowa Abdul yayi tsugunna a gabanta, ya buɗe hannu ta faɗa, ya rungumo ta tsam yana sauke numfashi da ajiyar zuciya. Farin ciki ne ya lulluɓe shi, ya rufe idonsa yana hawayen daɗi, yana yi wa Allah kirari da hailala. Kamal kuwa da safiya ta yi ko motsi baya iyawa, yana ɗaki da zazzaɓi ya kwana da kuma ciwon ƙirji. Gefe ɗaya yana jin zafin rashin Bilkisu. Yana ji yana gani wani ya mallake ta, ba shi da damar amso ta kuma ba shi da damar da zai hana. Hawaye yake yi ya miƙe tsaye yana haɗa hanya. Wayarsa da ke jikin caji ya ciro ya fito da hotonta ya ƙura mata ido. Ya ce, "Ke ce first love ɗina kuma ke ce last. Ba zan taɓa son wata mace a rayuwata ba yadda na so ki Bilkisu. Ba zan taɓa daina son ki ba sai ranar da na wayi gari bana numfashi. Rashin ki rasa rabin rayuwata ne da kuma farin ciki na gaba ɗaya." Sambatu yake yi bai san zuwan Hafiz ba. Har ya ƙara so ya zare wayar a hannunsa ya zauna a gefensa yana fuskantarsa ya ce, "Haba Kamal, wannan hukuncin shine ya dace da kai. Wallahi ban ji zafin abin da Umman Bilkisu ta yi maka ba, domin shine daidai da kai Kamal. Wannan zai yi maka zafi kuma har ka mutu ba za ka mance ba. Gobe idan za ka yi hukunci cikin fushi da zafi, ba za ka yanke hukuncin da hankali ba zai ɗauka ba. Ko me Bilkisu ta yi maka, mutuncin uwarta ya goge ka maida ta ‘yarta, ya goge ka maida ‘yarta matarka kamar ka samu jaka." Kuka Kamal ya rushe da shi, Daɗi ya yi sallama a cikin ɗakin, ganin yadda Kamal ya koma ya karyar masa da gaba. Gabaki ɗaya ya fita hayyacinsa, amma sai ya dake ya ce, "Ka zo ka yi sallama da Afnan domin Abuja za su tafi da mijinta. Allah maji roƙon bawa ya aiko da wanda zai tallafa rayuwarta. Duba da zuciyarta tsarkakka ce kuma kai ne ka ja mata." Zabura Kamal yayi kamar mahaukaci ya bi bayan Daɗi har harabar gidan. Hango Hafi da Nawal rungume da juna suna kuka yasa ya saki ƙara ya fashe da kuka. Ya tsaya nesa da su kaɗan. Momi ya hango da wata mata wadda ba zai mance da kamanninta ba.
Ya ganta jiya, sannan ya hango Tahir ya doso inda yake, gabansa ne ya soma faɗuwa. Ba dai Tahir abokinsa ba ne ya wuri kanwarsa. Tahir ɗin da ya wulaƙanta a gidansa da ya zo kwanaki? Bai gama tunani ba Tahir ya miƙa masa hannu. Kasa miƙa masa yayi. Murmushi Tahir ya ce, "Abokina, ka kwantar da hankalinka, ni ne na auri ƙanwarka kuma zan riƙe maka ita amana. Da ka sanar da ni abin da ka yi wa Bilkisu, da na yi sanadiyar da ka same ta, domin abbana uba yake ga mahaifiyar Bilkisu. Yanzu haka aira kanwata mun bar wa Umma ita saboda kada ta zauna a cikin kadaici tunda Bilkisu ta yi aure. Kai mun addu'a Allah ya bani ikon riƙe amana." Yana gama magana ya juya da sauri saboda tausayin Kamal da kuka ya taso masa.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da zaki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.
Riko a Fimomi ta yi zuwa mota tana ɗaga wa Nawal hannu. Haka suna kuka ta juya ga Kamal tana ɗaga masa hannu. Da ƙyar ya ɗaga hannunsa yana mata bye yana hawayen nadama. Shine silar tarwatsa rayuwar family ɗin baki ɗaya. Yarinya yar shekara 15 bata san soyayya da daɗinta ba, amma an ɗaura mata aure an tafi da ita wata uwa duniya duka dalilinsa. Juyawa yayi ya nufi ɗakinsa cike da baƙin ciki. Shi ko Abdul rungume yake da Bilkisu tana sanye da rigar bacci da ta gani a cikin wardrobe ɗinta. Komai sabo ne a cikin drawers ɗin, har da set ɗin akwati ta gani. Duk aikin Umma ne kenan. Duk inda ta kalla farin ciki ne ke lulluɓe ta, ga masoyinta a gefenta. Wata irin soyayya mai tsafta Abdul ke nuna wa Bilkisu.
Tun a daren jiya ya kasa sarara mata, yanzu ma rungume ta yayi ta baya, tana tsaye a jikin firij ɗin falo tana ƙoƙarin buɗewa, ya manna mata kiss, ya raɗa mata a kunne, "Ban gaji da ke baran ke daɗe." Hararsa ta yi, duk da cewa wata irin sabuwar ƙauna take ji game da Abdul ɗin wacce bai taɓa jin irin ta ba a rayuwarta. Sai kawai ta sinne kanta cike da kunya ta shige cikin ƙirjinsa, ya rungume ta yana kissing ɗin goshinta. Bayan sati 2 Afi ta saki jikinta da Tahir, kasantuwar mai barkwanci ne shi, a haka ta saba da shi sosai, yana koya mata sansa har ta saki jiki ta soma farin ciki. Shi ke kai ta makaranta ya ɗauko ta, kasantuwar dama SS3 za ta je, tana SS2 ne, Nawal ce ke SS3. A haka ta saba da mutanen da ta haɗu da su a makarantar. Bayan wata 3, Kamal sosai ya fita hayyacinsa, rayuwar gabaki ɗaya ta canja masa, haka ya koma shiru-shiru. Ko da yaushe idan ya zauna tunanin Bilkisu yake yi dare da rana, shi kenan ya rasa ta sanadiyar son zuciya irin nasa. Bayan shekara ɗaya, Bilkisu ta haifi 'yan biyu maza. Aka sanya musu sunan Abban Bilkisu da kuma Abban Abdul, ana kiransu Sudes da kuma Shrem. Farin ciki wajen wannan family ɗin ba magana. Sa'an nan cikin wannan watannin Abdul ya haɓaka kamfanin Bilkisu wanda dukiyarta ta ƙaru sosai, ta ci uban na da abin dai sai san barka. Duk inda Daddy da Momi suka yi na lallashin Kamal ya nemi matar aure, amma ya ƙi. Duk da komai ya wuce, families ɗin uku sun haɗe kansu waje ɗaya tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Momi tausayinsa take yi tunda likita ya shaida musu ya soma ciwon zuciya sanadiyar tunani. Sai take kaffa kaffa da shi, sai dai kullum zuciyarsa na wajen Bilkisu da dana sanin abin da ya aikata mata. Sa'an nan kullum idan ya tuna ya rasa ta rasawa ta har abada, sai ya yi kuka sosai ya zubar da hawaye. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai suna Izzata wanda Slimzy ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan littafi ya zo muku kuma za ku yi amfani da darussan da ke cikinsa. Godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka bibi wannan littafi tun daga farkonsa har zuwa yau da muka kawo ƙarshen sa. Kurakuran da ke cikinsa Allah ka yafe mana. Abubuwan da ke ciki na alkhairi kuwa Allah ka sadar da mu da su. A madadin Mujtaba Abdulrahman wanda ya ɗawainiyar sada ni da ku, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade